Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna a sama Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan abun, ku gan shi ku san shi, ku gan shi ku san shi, kuma ku san hanyoyin da za ku bi ku magance matsalolinku da shi a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Kun gan shi? Hanyoyin da za ku bi ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wannan abun shi ake cewa suzabu, suzabu ko kuma sazabu ko kuma a ce fijil. Wannan shi ne suzabu ko kuma fijil da mutum zai iya ganin shi a Islamic center ko a gurin magungunan musulunci haka. Wani lokacin ana iya samun shi a wajen magungunan gargajiya, wannan shi suzabu ɗin ko kuma fijil ɗin. Ga shi nan dai kun gan shi yanda yake zuwa, akwai yanda yake zuwa a asalin yanda yake ba a daka shi ya yi laushi ba kamar haka kenan. So amma wannan an daka shi ya yi laushi ne, shi ne suzabu haka, sazabu, wannan shi ne garin sazabu. Wanda insha Allahu a wannan bidiyon za mu yi magana a kan yanda za a yi amfani da shi domin hana ɗaukar ciki. Domin kamar yadda ya zo a littattafai na malaman musulunci cewa su ma Turawa suna amfani da wannan ganyen a magungunan da ake na hana ɗaukar ciki, suna iya amfani da shi. To idan kuma mace yanzu tana so ta yi amfani da shi domin kar ta ɗauki ciki, to za ta iya amfani da shi ta wannan hanyar da za mu faɗa. Wanda in dai kika yi amfani da shi, in Allah ya yarda, ta hanyar da muka faɗa, to in Allah ya yarda za ki ga zai kare ki daga ɗaukan ciki cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwanku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, ga shi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu kamar yadda kafin mu je ga gundarin bidiyon, kamar yadda muke magana a kan wannan, za mu tallata muku wani magani wanda idan akwai na matan shi akwai na mazan shi. Idan misali mace ba ta da ƙiba ko kuma tana so ta sami hips ɗinta ya ciko ya girma da butt ɗinta, kun ga gashi nan yanda yake, maganin hips ne, ko kuma wadda ba su da ƙiba, yana ƙara tudun ɗuwawu, yana ƙara tuwon ɗuwawu kamar yadda kuke gani. Sannan yana shape ɗinsu ya tsaya, yana sa su yi shape, yana kuma ƙara lafiyar mace, yana ƙara wa mace lafiya kenan, yana taimakawa mata masu aure wajen ƙara ni'ima da sha'awa. Kun gan shi, kuma yana da ƙarfi sosai kuma yana da kyau, kuma duka natural abubuwa ne aka yi da shi. So idan mutum yana so zai iya neman mu a namban wayan da take kan wannan bidiyon domin ya samu nashi. Haka maza ma yana musu aiki. To kamar yadda muke magana akan suzabu da yanda yake da tasiri wajen hana ɗaukar ciki. Duk da dai shi yana da wani contraindication, kamar ƙa'ida waɗanda ba sa iya amfani da wannan suzabun, mace mai ciki ba ta amfani da wannan ganyen suzabu, sannan mace mai shayarwa ma ba ta amfani da wannan ganye na suzabu, sannan yara ƙanana ƙasa da shekara 13, yara ƙanana ba sa amfani da wannan, ƙasa da shekara 13 kenan ba sa amfani da wannan suzabu ɗin. To yanda ake amfani da shi idan ana so a hana ɗaukar ciki, ana samun ruwan zafi kamar kofi ɗaya, sai a ɗebi ƙaramin cokali na wannan garin suzabun. Idan aka tafasa ruwa, ga shi a tafashe an sauke shi, sai a ɗebi ƙaramin cokali, ‘yan Nijar suna cewa kushiya, ƙaramin cokali na wannan garin suzabun sai a zuba a wannan ruwan kofi ɗaya, Sai a bar shi, a gauraya shi, a bar shi ya sha iska, sai a sha da safe. Da yamma ma sai a ɗau ƙaramin cokali a sa a kofi ɗaya na ruwan zafi. Idan ya yi wannan a sha, to in Allah ya yarda a dai wannan lokacin in dai aka kwanta da mace, to cikin yardar Allah ba za ta ɗauki ciki ba. Kuma ba lallai ne idan mun faɗa a ce lallai sai dole ya muke ba, amma dai yana da tasiri a wannan matsalar da aka faɗa ɗin. Don haka sai a san yadda za a yi amfani da shi, ga shi nan. Sannan idan aka sha overdose, aka sha shi da yawa, yana iya ba da matsala a jiki, kamar mu ce sha kamar sama da cokali uku lokaci ɗaya. Kun ga ai wannan overdose ne, wannan ya wuce hankali ma. Kamar yadda wasu suna ƙalubalantar magungunan gargajiya ne saboda overdose. Yanzu in aka ce a tafasa wannan, wani kawai ɗiba zai yi, ya ɗebi cokali ukun ma ko huɗu ya tafasa. To kun ga ai an samu matsala, ya sha da safe kuma ya ɗiba da yamma ma ya tafasa, kun ga an sha matsala. To ga dai wannan hanyar, idan mutum ya bi, in Allah ya yarda zai magance matsalan cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu.